ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan gari ko wannan anguwa, in ka ɗauke ta ɓangare na Zazzau, da ake wa laƙabi da Hanwa, a kuma wannan jiha ta Kaduna. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Jiya, shekaran jiya muna wato garin Doguwa a cikin jihar Kano. Asabar kenan, Juma'a muna Gombe. Jiya muna cikin garin Kaduna da ƙarfin Allah. Yau ga cikin amincewar Ubangiji mun shigo cikin Zazzau. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Shugaba Abdulhamid, mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kaduna, kuma shugaban ƙungiyar Izala na Sabon Gari Local Government Zaria, ya daɗe yana wato faman buga waya, har sai da na zama da na ji an buga girin girin sai na duba daga ko sunan shi akan maganar wayannan wa'azuzzuka da za a gabatar a nan Zaria. Ina ce masa da yardar Allah in mun samu lokaci za mu sa lokaci wanda ya dace. Ga ya kuma cikin taimakon Allah mun samu lokaci kuma Allah ya ba mu iko. Muna yi wa Allah godiya akan wannan. Kafin isowa ta maluma sun gabatar da wa'azuzzuka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Jiya mun tattauna akan abin da ake cewa walittaka. Domin ana sukan mu ana cewa muna zagin waliyai. To mun yi magana me ake cewa waliyai na Allah da yadda suke da siffofinsu a Qur'ani mai girma, wanda muna girmama su, muna karrama su. Duk kuma wanda ya karyata su ya ce ba waliyi, ya karyata Alƙur'ani ne, karyata Alƙur'ani kuma ridda ne. To amma akwai yan cuwa-cuwa da to su mun haska domin a gane su. Yau abin da za mu tattauna a kansa da ƙarfin Allah a cikin wannan dare, taken darasinmu shine sufanci a sikelin Ƙur'ani da hadisi. Akwai buƙatar jama'a su san me ake cewa sufanci, yaushe aka yi ɓansa, yaushe aka yi ƙyanƙyashe shi, kuma ya sufayen farko suke, wa'inda Ahlus sunna ne, ya kuma 'yan bani na iya da 'yan suri kaɗiba da suka biyo daga baya. Akwai buƙatar mu haska wannan domin 'yan uwa su gane, domin kullum idan muka zo muna wa'azi muka yi magana, sai kawai ne tashi ta fiki-fiki da ido ya ta faɗa. Ita wannan hanyar da suke kai hanya ce mai tsarki, wannan hanya ta auliya'u da asfiya'u wa sufanci wa nujaba'u. Allah ka gafarta mana. Wato in kana karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ga Allah ya siffanta masu imani da siffofi da yawa.
Ya kira su da sunaye masu yawa, amma ba za ka samu kalmar da Allah ya kira mumine ko masu imani da sufaye ba. Wannan kalmar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ma ba a yi amfani da ita ba a irin wannan istilahin da sufanci da ake magana a kai shi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana karanta Alqur'ani mai girma, za ka ga sunaye da yawa da siffofi da yawa da Allah ya kira masu imani da shi. Allah ma ba su misali a cikin Suratul Ahzab, sai Allah madaukakin sarki yake gwada mana cewa wato musulmai tsarin su yayi kama da tsarin aikin gwamnati. Ya ake cewa tsarin aikin gwamnati? Wato suna da grade level, grade level. Wannan ɗan level 01, wannan 02, 03, 04, 05, 06, halumma jarra. To su ma masu imani za ga Allah ya je su a wasu matakai na level level, wanda su ne istilahat da Alkur'ani mai girma yake amfani da su. To amma ku kasa kunne ku ji, za ku ji an ce wal sufiyuna wal sufiyati. Innal muslimina ala rabba.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة
Har yanzu ban ji wal sufiyina ba. To mu ƙara zuwa gaba. Mu je gaba dai. Mu je dai. Mu je, mu je. Wa ajran azima. Kun ji matakai har guda 10 Allah ya ambata. Innal muslimin wal muslimat. Wannan title ne, suna ne da Allah ya kira masu imani da shi. Ya kira su da al-muslimin, musulmai ko maza, wal muslimat, da musulmai mata. Sai aka ce wal me? Wal mu'minin, da masu imani maza, wal mu'minat, da masu imani mata. Sai aka ce wasadiqin wal qanitin, da masu tawali'u maza, wal qanitat, da masu tawali'u mata. Sai aka ce wasadiqin, da masu gaskiya maza, wasadiqat, da masu gaskiya mata. Sai aka ce wasabirin, da masu haƙuri maza, wasabirat, da masu haƙuri mata. Sai aka ce wal khashi'in, da masu tsoron Allah maza, wal khashi'at, da masu tsoron Allah, masu kankan da kai ga Allah mata. Sai aka ce wal mutasaddiqin, da masu sadaka maza, wal mutasaddiqat, da masu sadaka mata. Sai aka ce me? Wasa'imin, da masu azumi maza, wasa'imat, da masu azumi mata. Sai aka ce wal hafizina furujahum, da masu kiyaye farjojinsu maza, wal hafizat, da masu kiyaye farjojinsu mata. Sai aka ce wazakirin Allah ta'ala, da masu ambatan Allah, wazakirin Allah kafira, da masu ambatan Allah madaukin sarki da yawa a cikin maza, wazakirat, da masu ambatan Allah madaukin sarki da yawa a cikin mata. Kun ga mataki mataki da Allah madaukin sarki ya kira masu imani da shi. Amma ba za ka taɓa jin kalmar sufi ko sufiya ko sufiyatu ko sufiyina ko sufiyatu ko sufiyuna ko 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 ko. Ba za ka taɓa samun irin wannan kalmar Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da ita a cikin Alƙur'ani mai girma domin ambatan masu imani ko ambatan wato mutane na ƙwarai a cikin Alƙur'ani mai girma, ba za ka samu wannan ba. Idan ka je ka cikin Suratu Ali Imran, sai Allah maɗaukin sarki nan ma sai ya faɗa mana wasu sunaye da ya kira masu imani da su, a inda yake cewa qul a'unabbi'ukum bi khairin min
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Na'am. Eh, muje muje muje. Sai Allah ya ce me? Allazina yaquluna rabbana innana
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
To ka zo yanzu, ka zo ke goma da sunaye.
الصابرين والصادقين والقانتين
Ai ba kai.
الصابرين والصادقين والقانتين.
Ah. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Eh. To ka zo.
الصابرين والصادقين والمنفقين
Wal qanitina.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
To bana da ka cikin suratul Tauba ta yi gona ai sunaye suna da sai ka kirgo su duka.
التائبون العابدون الحامدون السائحون
Yawa yawa muje.
الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
Eh. To full stop, full stop, full stop. Wato wayannan duka sunaye da Allah madaukakin sarki ya kira masu imani da shi a Qur'ani mai girma. Wallahi daga Bakara har Nasi ba inda zaka ji Allah madaukakin sarki ya taɓa kira masu imani da wal sufiyuna wa sufiya, babu shi, babu shi a Qur'ani mai girma. Wannan ne dalilin da yasa hatta su sufaye an yi saɓani akan kalmar sufi, wai menene ma'anarta, zuwa ga me aka jingina ta. Malamai masana harshen Larabci da ka ce sufi sun san cewa min asma'in nasab, wato tana daga sunaye da aka yi jingina da su. Wato abin da ake nufi da tana daga sunaye da aka yi jingina da su.
Misali idan mutum ba Quraishi ne sai a ce Qurashi, ko ba haka ake faɗa ba? Na'am. Idan mutum ba Kano ne sai a ce Kanawi, an jingina shi zuwa ga Kano ko? In ba Gombe ne a ce Gombawi. Idan mutumin Zazzau ne Zakzak a ce Zakzaky. In Kaduna a ce, ina fata an fahimci wannan. Ma'ana suna ne na jingina. Idan za a jingina sunan mutum zuwa ga wani wuri shine ake amfani da shi. Idan mutumin Madina ne a ce Madani. Wato kalmar sufi kalma ce ta suna na jingina wanda an jingina kalmar zuwa ga kalmar sufi. To inda aka samu saɓani shine wani suna ne aka jingina wannan kalma zuwa gare shi. Wannan shi ya kawo cece kuce tsakanin sufaye akan wannan matsalar. Idan ka duba wani littafi da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta wanda ake cewa As-Sufiyatu wal Fuqara, sai yake cewa sufaye sun yi saɓani akan kalmar sufi kan ga zuwa ga me aka jingina ta. Yace wasu daga cikinsu sun ce kalmar sufi an samo ta ne daga Ahlus suffa. Ahlus suffa su ne wasu talakawa da suka rinka wahira suna dawowa Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana aje su a cikin masallaci, ba su da aikin yi banda ibada, kamin su zama 'yan gari su samu sana'a, su samu aikin yi, su ci gaba da zuwa su yi sana'o'insu. Idan aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadaka, manzon Allah sai ya ce aje a kai wa wa'annan mutane, daga nan suke samu abin da suke ci, suna bautar Allah a cikin masallaci. Shi yasa idan ka samu hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce wata rana yunwa ta taba kama ni ta kai mun tsanani, Idan ka duba wani littafi da ake cewa Mu'jizatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu Malami Dr. Murad ya rubuta, inda ya taro mu'jizozin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wajen mu'jiza guda 1000 ya taro a littafin. A cikin littafin sai ya kawo hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira yunwa ta kama shi, bai da inda zai samu abinci. Yace sai na tsaya bakin hanya. Ina tsaye a bakin hanya sai ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo ya wuce. Da ya zo ya gani, sai ga idanuna sun yi kanana, alamun ina cikin damuwa. Sai ya ce, ya kai Abu Huraira, ya na ganka cikin matsala, lafiya kam? Ya ce sai na ce ina so ya karanta mun aya ta Alkur'ani mai girma. Saboda tsabar kamewa ba zai iya yin roƙo ba, ba zai iya yin fatawa ya ce, wato ba zai iya yin maula ya ce a sama masa abin da zai ci ba. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya karanta masa ayoyi gwargwadon abin da ya sauƙaƙa ya wuce. Bayan ya wuce sai ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar da ya zo, shi ma sai Abu Huraira da Umar ya gan shi cikin damuwa, sai ya ce wa Umar radiyallahu anhu ya karanta masa ayoyi, ya karanta masa, shi ma ya wuce. Can sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso. Manzon Allah ya gaishe ya ce, ya Abu Huraira, lafiya? Ya ce, ya Rasulullah, ka karanta mun wasu ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gane Abu Huraira yana cikin yunwa, yana cikin wahala. Sai ya ce, zo mu je gida in sama maka abin da zaka ci tukuna, in ka ci abinci sai a karanta ma ayar da za a karanta maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sarkin tausayi sai ɗauko Abu Huraira radiyallahu anhu, suka zo gida. Manzon Allah ya shiga cikin gida ya bincika ya ji ko akwai abin da za a ci. Sai aka samu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yunwa aka kwana, ba a yi abincin dare ba, kuma babu abin karyawa, ga rana ta yi, babu abin da za a ci. Su kansu ummahatul mu'minin ba su samu abin da za su sa a bakin su ba. Ana cikin wannan hali sai ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, ga dan wani nono, wata ƴan madara kaɗan a ɗan cikin kofi an kawo mun, na san kana sha'awar madara sai na aje maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhamdulillah, kawo ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi wannan ƴan madara ƴar kankanuwa da take cikin kofi, sai ya fito. Abu Hurairah ya ce na leka kofin, na ga ƴan madarar da ke ciki, in na shanye ta ma dai ciki na ba cika zai yi ba, to amma dai za a ɗan tokara. Ya ce to abin da ya bashi mamaki, ya an kawo madara ana ajewa, sai ga wasu kuma baki su ma sun zo da ainihin wato dama, wato mutane da yawa, sai ga su sun faɗo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah kuma ya san al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komi kankanta abin da aka samu annabi zai ce ai sharing, kowa ya samu abin da zai sa a bakin salati. Abu Hurairah yana cikin wannan tunani, nan take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, je ka masallaci akwai ashabu sufa, ka kira su ka ce musu su zo ga madara ta samu, kowa ya zo ya dan kukurba a dan lallasa ne. Abu Hurairah ya ce na tashi na kama hanya zuwa masallaci, ni kada ina magana akan cikin a zuciyata, ina in ban da yanayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan wannan madara bata taka kara ta karya ba, a dan bai ita in kurbe cika rigata. Abu Hurairah radiyallahu an ya je ya kirawo Ahlus sufa da suke cikin masallaci, aka zo aka zauna, ga dan kofi da yan madara kankanuwa a ciki a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a fara sha, manzon Allah yana son komai a fara ta dama, sai ya ce za a fara ta gefen dama ne. Sai aka yi rashin sa'a, shi kuma Abu Hurairah yana zaune a gefen hagun annabi ne. Kenan ya za a yi? Sai nono ya kewayo kenan kamin ya iso inda yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan nono, ya nonon addu'a da bakinsa mai albarka, ya miƙawa wanda ke gefensa na dama. Wannan mutumin ya karɓa, ya sha, ya sha. Abu Hurairah ce ina jira daga an aje kofi empty. Mutumin ya sha, ya sha, ya sha, ya ɗaga kai ya ce, ya Rasulallah, na ƙoshi. Abu Hurairah ce da na leƙa sai na ga nonon yadda yake yana nan haka, bai ragu ba nonon. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a miƙawa wanda ke kusa da shi. Haka suka sha gaba ɗaya, wato Ahlus sufa duk suka sha, nonon ya kewaye wajen Abu Huraira. Ƙarshe ya zamana babu wa'inda suka saura daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abu Huraira. Manzon Allah ya kalli Abu Huraira ce, ya Abal Hir, dawa dawa suka saura? Ya ce nace ya Rasulullah, ni da kai muka saura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fara sha. Abu Huraira ce na karɓi wannan nono, na sha, na sha, na sha, na sha. Manzon Allah ya ƙara cewa ishrab ya Abal Hir, ƙara sha. Ya ce na sha, na sha, na sha. Annabi ya ce ishrab ya Abal Hir, ƙara kwankwada. Ya ce na kwankwada, na kwankwada, na kwankwada, na kwankwada, na kwankwada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ishrab ya Abal Hir, ƙara sha dai. Ya ce ban gushe ba ina sha, annabi yana cewa ƙara sha, hatta qultu ya Rasulullah, wallazi ba'asaka bil haqqi fa inni la ajidu lahu maslaka. Har sai da nace ya manzon Allah, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba inda zan iya sa nonon, ciki na ya cika ta ko ina.
Manzon Allah ya godiya ga Allah, sai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. To sufaye sai suka ce ai asalin sunansu na sufanci sun samo shi ne daga waɗannan bayin Allah na ƙwarai a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Ahlus suffa. Asalin suffar wani wuri ne a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan tsakiyar masallaci, inda nan ne waɗannan bayin Allah suke zaunawa. Shi yasa ake kiransu Ahlus suffa ko ashabus suffa. Sai suka ce to sun samo sunansu ne na sufaye daga wayancan bayin Allah nagartattu, wato Ahlus suffa. To amma da suka faɗi wannan, sai malamai suka ce to ai haka ne larabcin bai yi ba. Ai idan ana so a jingina ka zuwa ga Ahlus suffa, ba sufi za a ce ba, sai dai a ce suffi, suffa, suffi, sufi, sufi, ba bai yi ba, sunan is grammatically wrong. To sai suka sake dawa suka ce to bari su sake yin tunani. Sai suka ce to asalin sunansu na sufi sun samo shi ne asali daga sahu, wato a masallaci in za a yi sallah za a yi sahu sahu domin tsayuwa a gaban Ubangiji. Sai suka ce to daga wannan kalma ta sahu, daga nan ne suka samo sunansu, wato na ainihin sufaye, daga nan aka samo sufi. Malamai suka sake cewa to ai wannan ma har yanzu bai yi ba, is grammatically wrong. Idan za a jingina mutum zuwa ga sahu, ba dama a ce sufi, sai dai a ce saffi da fata, domin a saffu sadin din fata yake da shi. In za a mai jingina, wasalin sadin din ba zai canja ba, saffi za a ce ba sufi ba. Aka ce to wannan ma bai yi ba. Sai su bai suka sake cewa to bari, sai suka ce sun gano ba daga nan ba ne, daga inda suka samo sunansu na sufaye, wato daga safwatu kalqillah, daga kalmar safwa. Abinda ake cewa safwa su ne zababbu, wato daga zababbun Allah. Duk inda sufaye suke, su ne zababbun Allah masu kusanci da Ubangiji. Sai suka ce to daga wannan kalma ta safwa, safwatu kalqillah, daga nan ne aka samo kalmar sufi. Malaman suna suka ce a to har yanzu nan din ma dai akwai bambara ma, akwai kasassaba a ciki, larabcin bai yi ba. Idan ana so a jingina mutum da larabci zuwa ga safwa, ba sufi za a ce ba, sai dai a ce safawi, safwa, safawi. Ba dama saffa kuma a ce su safuwa a ce sufi, larabcin bai yi ba. To daga nan sufaye sai suka ci gaba da bincike, sai suka samu akwai wani mutum jagoran wata kabila wanda ake cewa Sufa ibn Bishir. Wannan kabila sun zauna a nan gefen Makka, amma kabila ce da suka zauna tun zamanin jahiliya, kuma masu ƙoƙarin bauta ne a zamanin jahiliya. To shi yasa sai suka ce to daga sunan wannan kabila, kabilar Suf ibn Bishir, suka ce daga nan ne suka samo wato sunansu na me, sunansu na sufaye. To wannan a ɓangaren larabci yayi, idan za a jingina mutum zuwa ga Suf ibn Bishir ana iya cewa sufi. To amma sufaye menene ci gaba, menene alakar ku da kabilar zamanin jahiliya? Tunda maganar da kuke yi ku kun ce a cikin musulunci ne kuke yin sufancin, to ya ake kuma kuka ɗosano sufancin daga wata kabila da ta tardayi tun a zamanin jahiliya? Wannan kuma yana nuna ba gaskiya a cikin maganar, domin wannan tarihi mai zurfi da dama daga cikin masu danganta kansu zuwa ga kalmar sufaye din ba su ma san wannan tarihin ba, sai kaɗan daga cikinsu waɗanda ke da hazaƙa watakila wajen bincike a cikin harkokin ilimi. To wannan shine saɓani da aka yi akan kalma ta wato sufi, daga ina aka samo asalinta, daga ina ne aka fara samo wato ishtiƙaƙi nata. Idan kana karanta wato ainihin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga ba za ka ga inda aka yi amfani da suna wai aka kira wani da sufi ba, sai dai watakila ka samu hadisai da suka yi magana akan tufafi na su, wannan tufafi da ake yi da gashin dabbobi, wanda tufafi ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ƙarancin auduga, tufafi irin na auduga babu shi da yawa. To an fi yin tufafi na su, musamman mutanen karkara da mutanen ƙauyuka waɗanda suke fama da ƙarancin wadata sun fi sa irin wannan tufafin. Duk da cewa hatta mutanen birane suna sa tufafin musamman a lokacin sanyi, domin tufafi ne mai amfani wajen kare su. Shi yasa zaka ga wato ainihin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jarir ibn Abdullah, wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wasu mutane sun zo daga ƙauye suna cikin tufafi wanda aka yi shi da ainihin wato su, wato tufafi na ainihin gashin dabbobi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo masallaci, annabi ya kalle su, ya ga halin da suke ciki na wahala da talauci da halin da suke ciki na kakanikayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya kwadaitar da mutane, ya ce a tallafa wa'annan talakawa, a yi musu sadaka. Har aka samu jinkiri kamin mutane su fara kawo sadaka, har aka ga alamun damuwa a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito, wani sahabi ya je ya ɗebo kayan taimako ya kawo. Nan take wani ya ƙara zuwa ya ɗebo kayan taimako ya kawo. Ba a gushe ba ana tara kayan taimako, sai da aka ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce da take cikin damuwa, ta koma cikin far'a da murmushi da ainihin wato farin ciki. To amma kun ga wayannan mutane, ai ba wai ibada ce ta sanya su sa kayan sufi ba, mutanen ƙauye ne talakawa, wannan kayan kuma ya fi arha, shine dalilin da yasa suka saka. Shi yasa zaka samu har yanzu a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Urwa ibn Mugira, sun tafi jihadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wata rana muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi shi ya samu hadisin daga babansa, babansa ne suka tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci wato shi Mugira yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mun, kana da ruwa? Nace masa eh, ina da ruwa. Sai na kawo masa ruwa a buta. Annabi ya zaga sai ya dawo, yace ni ke zuba wa annabi ruwan, annabi yana alwala. Annabi ya sa riga ta sufi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wanke hannayensa zuwa gwiwar hannu, sai da ya zama na ya ja rigar saboda taurinta ba za ta iya jawuwa ba, sai dai ya cire hannun rigar ya fidda shi ta ƙasar rigar ya ɗago, sannan ya samu damar wanke hannunsa. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa yakan sa irin wannan tufafi ko a wajen jihadi ko kuma idan zai yi tafiya, musamman lokaci na sanyi. To wannan kalmar sufi da zaka samu a hadisi, to zaka samu tana da alaka da wani ya sa irin wannan tufafi ne saboda maganin sanyi, ko kuma saboda ƙarancin wadata, saboda ƙarancin auduga a wannan lokaci. To a nan ne za ka ga irin wannan kalma ta zo a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za ka taɓa ganin wannan kalma a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi amfani da ita ba wai da sunan wani mutum ne shi ana ce masa sufi. Babu wannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wannan a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan idan ka bi tarihi, inda zaka fara tuntube da kalmar wani an kira shi da sufi, sai ka zo kusan zamanin su Ahmadu bin Hanbal. Wato akwai Ibrahimu Sufi wanda Ahmadu bin Hanbal ya rayu da shi, wanda idan an zo ana tattauna matsaloli na addini yakan ce masa ma za ta ƙulu ya sufi. Mutum ne shi na ƙwarai, amma yana yawan sa irin wannan tufafi na sufi. Saboda yawan sa shi da yake yi, sai ake jingina shi zuwa ga wannan tufafi, ana ce masa sufi, Ibrahimu Sufi. Shi yasa zaka ga kamar irin su Ahmad bin Hanbal, wannan kalma ta sufi ta fito daga bakin su. Kamar irin su Imam Malik, su a zamanin su abin da yake faɗa, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa a ainihin wato cikin Fathul Bari, a wancan hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito, da ya zo sharhin hadisin, wato wancan hadisi na ainihin wato Urwa ibn Mugira, sai yake cewa Imam Malik yana daga cikin waɗanda ba sa so mutum ya rinka sanya wannan kaya na sufi, saboda an fara samun matsala. Haka nan mutum wai sai ya ce ba zai sa kaya masu kyau ba, ba zai yi kwalliya ba, sai ya ɗauko wannan tufafi na sufi ya rinka saka shi, wai alama ce ta tsoron.